Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allah sarki, Malam na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa yana cikin mawuyacin hali yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton rashin lafiyar jarumin masana'antar Kannywood, wato Malam na Ta'ala na cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa. Inda a kwanakin baya har an fara yaɗa labarin mutuwar tasa duba da rashin lafiyar tasa da yake ciki. Inda wasu ke jiran kaɗan dama a ce ga wani shahararre can ba shi da lafiya ko ya yi hatsari. Yanzu kaji sun fara wallafa hoton mutum a shafukan sada zumunta suna cewa ya mutu. Kai ko da lafiyar mutum ƙalau, bai tsallake daga tarkon mutanen nan ba. Inda a yanzu za ku ji saƙon da Malam na Ta'ala na cikin shirin Daɗin Kowa cikin kuka yake aika abokan sana'ar tasa saƙo akan su duba yanayin da yake ciki da su taimaka masa, yana buƙatar taimako. Sannan ya bayyana cewa duk wanda ya yi wa laifi don Allah ya yafe masa, shi ma wallahi ya yafe masa. Sannan ya bayyana cewa akwai wata allura da ake masa duk sati, kusan 200,000 ce ita kanta allurar. Inda yana jawabin ya fashe da kuka akan halin da yake ciki. Ga kuma saƙon nasa ku saurara, wanda kai da ganin Malam na Ta'ala ka san yana cikin yanayin da ya kamata a ce jaruman masana'antar Kannywood ɗin sun taimaka masa. Ga bidiyon nasa ku saurara kafin rahoton namu na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki masu kallo na yanzu a fagen sada zumunta. Za a yi mamaki, kamar yadda aka sani sunana Mata na Mato, mutane sun fi sani na da Malam na Ta'ala. Zan yi amfani da wannan dama yau 17 ga watan Agus shekara ta 2025. To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun, ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ni lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dawo da ni Maiduguri, jigila dai iri iri, to amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a gadon asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai Salaf da ɗalibansu, akwai Shiya, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi mun daɗi ganin mu'amala da kowa, duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana son ya amfani da wannan dama da wasu mukarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, malaman nan na addini, Allah darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, Allah su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka, malaman nan yadda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika min da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari, zan yi amfani da wannan dama, akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangar wanda suka kira mitin na gaggawa, su ma suka haɗa min kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na masa na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu da ba ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allurar 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a.
Kar ku gaji da taimako na da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a, sun taimake ni ba dare ba rana ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da ni shiga, ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafa da su, su dawo cikin iyalansu. Da ma har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗin sa, ba abin da nake ci, ga magani tsada, gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado, wanda abubuwa. Sai ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Nagode al'umma, nagode, nagode, nagode. Allah saka da alheri. Malam, amma addu'a ba koma zauna. Amin.
To wannan kenan, inda a nan kuma ku ɗan saurari wani jawabi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake yi akan 'yan fim, inda yake nusashe su akan su gane gaskiya su ma daina fim ɗin gaba ɗaya. Ga wani ɗan tsokaci da muka tsakuro muku, ku saurara.
Halal ne, babu. To amma su ƴan malaman su na bid'a sukan ce musu menene halal ne, da aka suke shiga menene gaban su gadi, ba su jin komai, kaga sun ci amanan su. Kuma dama ƴan bid'a, malaman bid'a dallalan sharri ne, ɓoye gaskiya, bayyana ɓarna. Haka nan ƴan filafilai ɗin suna da alaƙa da malaman bid'a, musamman ƴan Tijjaniya sufaye. Su suke halatta musu waɗannan abubuwa, su halatta musu kiɗa, su halatta musu waƙa, su halatta musu rawa. Kuma ba zai a yi fim babu waɗannan abubuwan ba. A ce babu rawa, babu kiɗa, ba waƙa, ba zai yiwu ba. To wa zai halatta musu waɗannan abubuwa? Malaman bid'a dillalan sharri. Amma ba wani malamin sunnar da zai halatta wa mace ko namiji wannan sana'a, babu shi. To waɗannan malaman bid'a ɗin sai suka je suka ɗauko wannan bidiyo nawa sai suka saka. Amma su manufansu don su haɗa mu faɗa da 'yan fim, su zage ni, su la'ance ni. To alhamdulillahi, ni yayi kyau, ba ku cutar da ni ba. A'a, wallahi ba ku cutar da ni ba. Kun yi daidai abin da kuka yi. Kun yi daidai. In ce dai abin da na faɗa gaskiya ne, kuka fito da shi, ba ƙarya ba ne, to su yi zagin. Za mu je gaban Allah da mu da su. In Allah ya ga dama tun a nan duniya zai iya kama su. Ai ga sun sa ta hatsari suna mutuwa. Ba wanda ya kai waɗanda suke mutuwa a hatsarin mota a ƙasar nan irin 'yan filafilai, mazansu da matansu. Kowa ya sani. Kamun Allah ne, amma su ba sani ba. Kamun Allah ne. Saboda haka nan wannan bidiyo na da kuka fito da shi, to eh sun yi zagin. Wani ya turo min, amma wallahi tallahi ni ban saurara ba. Saboda dama ni in irin wannan na ji wani asharari ya zage ni ba na saurarawa. In na ga headline din ya ishe ni. Headline din kawai. Ba sai na shiga ma na ji wani abin da zai bata mun rai ba. A'a. Kuma idan ɗan fim ya zage ka, ta dama ana sa ran ya zage ka, ko ba sa rai? In ma yanzu kana karantarwa, kace kana karantar da sunna, kana so ka jaddada addini, in ka ga waɗannan asharare ba su zage ka ba, to ka binciki karantarwanka. Ƙarya kake yi, baka fito da gaskiyan ɓarara ba. Me yasa? Ga aya Allah ya ce, waja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Allah ce babu wani annabi face mun sa masa maƙiya daga cikin mujrimai. Kowane annabi, manzo Allah yana da maƙiya a cikin mujrimai. Nabi Isa, dukkan annabi. Haka nan duk wani malami na sunna wallahi yana da maƙiya a cikin mujrimai.
Aduwan minal mujrimin, criminals, talks. Sai sa nace duk wanda zai karantar da gaskiya, idan a sharare ba su zage ka ba, to ƙarya kake yi, ka binciki karantarwanka. Saboda haka ni yanzu duk zagin da za a mun na ɗauka, wallahi na ɗauka, kuma ni na san lada ake ƙara mini, ana kankare mu menene zunubi na. Wallahi alheri ne ba sharri ba ne. Ka karantar da gaskiya a zage ka daidai ne, ba aibi a ciki, ba illa a ciki. Saboda a kwana tashi za mu haɗu gaban wa mai duka, shine Allah, kuma zai yi hisabi. Da wanda aka zaga don ya faɗi gaskiya, da wanda aka zaga don an fi ƙarfinsa, da wanda aka zaga don a ci masa mutunci, duk za a haɗu gaban Allah kuma zai hisabi. Kuma wuta ce ko aljanna ko wuta, ɗayan gida biyu ne. Fariqun fil jannati, fariqun fis sa'ir. Two groups ne, two groups, ɗaya aljanna ɗaya wuta. Dole ka samu wurin zama. Ba zai yi kuma ka ci mutuncin mutanen kirki masu karantar da mutane, masu son gyara a ban ƙasa, kuma ka zage shi, ka ci mutuncinsa, kuma ka ce za ka je aljanna ba, don ka kare abincinka, don ka kare sana'arka. Don masu wannan zage-zagen, kana jin suna yi don addini ne? Don kare addini suke yi? Don me suke yi? Kare sana'arsu, kare sana'arsu, kare hanyar neman kuɗinsu. To amma ni wannan magana da nake yi, ina kare sana'ata ne? Ina kare abincina ne? Me nake karewa? Addini. Ai the difference is clear. Addini nake karewa. Duk wata mummunan fassara da kai mu kai ka san ba wata sana'a nake karewa ba, ba kuma wani mutum nake karewa ba. Me nake karewa? Addini da tarbiyya da da'a na musulunci. Ko haka ne ko baka ba ne? To yanzu akwai tambayoyi guda 10 da za mu yi wa 'yan fim. Duk wani ɗan fim ga tambayoyi guda 10.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Da wannan muke addu'ar Allah ya tashi kafaɗin Malam na Ta'ala. Sannan ya kamata a ce jaruman masana'antar Kano su yi duba akan rashin lafiyar nan ta Malam na Ta'ala da su agaza masa da wani abu. Tabbas yana neman taimakon su. Kalli dai yanda ya koma, ya rame sosai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.